أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan darasi namu mai suna ilimin kwamfuta. Yau za mu fara gabatar da wasu abubuwa wanda suka shafi kwamfuta. Dear brothers and sisters in Islam, we are going to discuss some issues about computer. First of all, if we said computer, what do you mean by the word computer? Computer can be defined in so many ways. There are so many ways that we can define computer. We can say a computer is an electronic device that can save data, or we can say a computer is an electronic machine that can accept data, process the data, and give it out as an information. 'Yan uwa musulmai maza da mata, za mu so mu yi magana game da wasu abubuwa da suka shafi kwamfuta. Kwamfuta ita ce ake ce ma na'ura mai ƙwaƙwalwa. To, ita na'ura mai ƙwaƙwalwan nan, mecece na'ura mai ƙwaƙwalwa? Na'ura mai ƙwaƙwalwa akwai hanyoyi da yawa daban-daban da za mu iya yin bayani a kanta. Za mu iya cewa na'ura mai ƙwaƙwalwa wata na'ura ce da ke amfani da wutar lantarki, electronic device kenan ko electronic machine. Wata na'ura ce da ke amfani da wutar lantarki that can save data, wacce za ta iya adana bayanai, ko mu ce na'ura ce da ke amfani da wutar lantarki da za ta iya karɓan bayani, that can accept data kenan, process the data, ta sarrafa bayanan, and give it out as an information, sannan ta ba da wannan bayanan, ta fitar da waɗannan bayanan a matsayin saƙo. Wannan ita ce ake nufi da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Na'ura mai ƙwaƙwalwan nan muna da su kala-kala. There are many types of computer. So the most common type of computer, class of computer, the most common class of computer are microcomputers, which include the desktop we have, we have a laptop, and we have a tablet, and we have our smartphones. Yawanci kwamfutan da aka fi amfani da su, su ne wanda mutane suka fi sani, su ne microcomputers, 'yan ƙananan kwamfutoci kenan, wanda desktop ta haɗa a cikinsu, wanda desktop ɗin nan ita ce kwamfuta wacce take akan, wadda ake aje ta akan teburi a lab lab da muke da su, ko libraries ko gidaje, wacce ita duka ɓangarorinta daban-daban ce. Its parts are different. Its monitor is different from the CPU.
And its mouse is different. The parts are different from each other. They are not jammed in one place. Bangarorinta daban-daban ne, monitorta daban ne, shi CPU ɗinta daban ne, mouse ɗinta daban, keyboard daban, duk sauran ɓangarorinta daban-daban suke. Za a haɗo su, a haɗa su a wuri ɗaya, a aje ta a wuri ɗaya, ita ba a iya yawo da ita. Sannan akwai laptop. Laptop ita ce yawanci kwamfutan da aka fi amfani da ita ma yanzu. Yawanci ɗalibai da ma'aikatu suna amfani da ita sosai, wacce ita ce wacce ake rufe ta ana buɗewa, wanda ita CPU ɗinta da monitor ɗinta da keyboard da mouse ɗinta duka suna haɗa a wuri ɗaya, wanda kusan su ne ake requiring a kwamfuta ta aiki. Duka suna haɗa a wuri ɗaya. Sannan sai tablet. Tablet ita keyboard ɗinta ba ma wai wanda ake daddannawa ba ne, ita screen ɗinta touching ake yi ma, tana da girma haka, ita kamar waya take. Sannan sai smartphones, su ne normal wayoyin da muke amfani da su, irin su Android haka, wanda dai muke amfani da su yau da gobe. Wayoyi na hannu su ne smartphones. So this computer has so many parts. Wannan kwamfutan tana da ɓangarori daban-daban. So the first and the most popularly known part of computer is the monitor. Na farko kuma wanda aka fi sani part na computer shine monitor. Monitor is the screen of the computer. Shi monitor shine screen. You can call it a face of the computer or display unit of the computer. Shine display unit. Duk abin da aka ce display unit is something that can be seen. Wani abu ne wanda za a iya ganin shi, like a photo, kamar hoto wanda yake nuna wani abu. Misali kamar TV da muke da su a gida, talabijin, wanda in ba su babu kallo. Ko mutum na da DVD ko Go TV ko dish da sauransu, in ba TV babu kallo, sai dai a connecting da wani abu wanda zai nuna hoton dai. So shi ma monitor haka yake a computer. It is used to see the activities in the computer. Ana amfani da shi ne a ga abubuwan da ake a cikin computer. In su wancan CPU da sauransu sun yi wasu abubuwa, to a monitor ake ganin abubuwan da ke faruwa a cikin CPU din. Kamar mutum ne, aka ce labarin zuciya a tambaye fuska ko. In mutum ran shi ya ɓaci ko yana cikin farin ciki, a fuskan shi ake ganewa. So haka kwamfuta ita ma, duk abin da ake a cikin CPU, a cikin monitor ake gani. In mutum na typing, a cikin monitor zai ga abin da yake rubutawa. In mutum na so ya kallo ne, in ya sa DVD plate ko ya sa USB ko ya sa memory card a kwamfutan shi, a monitor zai kalla. Sannan the second part of the computer is the CPU. The full meaning of CPU is Central Processing Unit. It is the brain of the computer. It is the brain of the computer. It processes the data inserted to the computer, send it to different parts of the computer. Shi wannan CPU din shine kwakwalwan computer. Shine yake ansan duk wani bayanai da aka sanya ma computer. In ya ansa, zai yi processing, zai sarrafa bayanan, ya rarraba shi, ya kai shi duk inda ake so ya kai a cikin kwamfuta. Kamar dai yadda kwakwalwar mutum take aiki a jikin shi. Kwakwalwar mutum ita ke ansan bayanai, sannan sai ta tura ma zuciya. Ita kuma zuciya za ta rarraba shi duk inda ake so a jikin mutum. Ko taɓa mutum ka yi a jikin shi, inda kwakwalwa ba ta anshi bayanan an taɓa shi ba, ba zai gane an taɓa shi ba. Za mu iya lura da hakan. Wata zubin mutum zai ji ciwo, ba zai san ya ji ciwon ba ma, sai hankalin shi, sai kwakwalwan shi ta kai ga wurin da ya ji ciwon, Kafin nan zai gane ya ji ciwo. So haka CPU shi ma yake. Duk bayanan da ka sa a cikin kwamfuta, inda har CPU bai yi accepting ba, to ba ma za ka gan shi a jikin monitor ba. Ko kila kana so kai printing abu, ka tura ma CPU da saƙon cewa a tura ma printer saƙon ya fitar ma da abu kaza. To in CPU ya ƙi amsan wannan saƙon naka, to printer ma ba zai san me ake yi ba. Saboda haka shi CPU shine kaman oga kwata-kwata a cikin kwamfuta. In ba CPU, babu kwamfuta. Shi ke amsan saƙon da aka sanya ma kwamfuta, ya rarraba, ya aika duk inda ake bukata, kafin nan sai a samu saƙon da ake so. Sannan the third part of the computer is keyboard. Keyboard is used to type an information to the computer. Keyboard ana amfani da shi ne wurin typing, wurin rubuta saƙo a sama computer. Misali, mutum zai rubuta letter, zai amfani da keyboard ne wurin rubuta saƙon da yake so ya sa a computer, sai ya printing ya kai inda zai kai. So this keyboard, there are many keys in the keyboard. Akwai madannai da yawa a cikin keyboard. For instance, we have the numeric keys. Numeric keys su ne nambobi da muke da su a kwamfuta, wanda ya fara daga 0 zuwa 9. Akwai su a kwamfuta. They are used to type numbers into the computer. Ana amfani da su ne a rubuta nambobi a sanya su a cikin kwamfuta. Sannan we have the numeric keys, we have the alphabet keys. Alphabetic keys su ne wanda suka fara daga A zuwa Z, A zuwa Z. Waɗannan kuma they are used to type words to the computer. Ana amfani da su ne a rubuta kalmomi a cikin computer. Kalmomi a cikin computer, da waɗannan alphabetic keys ake amfani a rubuta waɗannan nambobin a kalmomin cikin kwamfuta. Misali, mutum zai rubuta "Musa have went to school." Musa have went to school. Musa ya tafi makaranta. Musa ya tafi makaranta. Mutum zai amfani da su waɗannan alphabetic keys ya sanya saƙon shi wa kwamfuta. Sannan akwai other key wanda shine enter key. Ɗayan key ɗin da ake amfani da shi shine enter key. Enter key amfanin shi shine idan mutum yana rubutu, it is used to change a line or to bring down the cursor to start a new line when typing. Shi enter key ana amfani da shi ne wurin saukar da cursor in mutum na rubutu ya kai ƙarshen layi, ya kai full stop. In mutum zai sake sabon layi, mutum zai amfani da enter key ne. In ya danna enter key, cursor ɗin shi zai sako fresh line, farkon layi wanda ba komai a cikin shi, sai mutum ya fara rubutu a farkon layin. Sannan akwai shift key. Shift key shi kuma, shift key is used to type a sign on the top side or on the right side of a key. Shift key ana amfani da shi ne wurin typing sign, wani alamu wanda yake kan key. Misali, kamar letter A, key ɗin letter A akwai sign ɗin at a kan shi. So mutum zai amfani da shift key ne in yana so ya samu wannan sign ɗin at ɗin. In mutum ya danna shift key ya danna letter A, sign ɗin at ɗin zai fito, ba A ɗin ba. Kamar misali letter M, in mutum ya je kan M, akwai question mark a kan key ɗin. So in mutum ya danna shift key ya danna M, question mark zai fito mai a inda yake so ya ajiye shi. Sannan the other key are arrow keys. Arrow keys are used to move the cursor or arrow pointer in the computer from one place to another.
Arrow keys su ana amfani da su ne wajen matsar da cursor ko arrow pointer da ke cikin kwamfuta daga wani wuri zuwa wani wuri. Misali, mutum yana so ya buɗe wani file a cikin kwamfutan shi, to mutum zai amfani da arrow key. In ba mouse, mutum zai amfani da arrow keys. Misali, file ɗin yana ɓarayin hagu ne a kwamfutan shi, mutum zai matsa arrow key da ke nuna left hand side, ya matsa shi. In arrow pointer shi ya je kan file ɗin da yake so ya buɗe, sai danna enter key, sai file ɗin shi ya buɗe. Waɗannan arrow keys kenan, amfanin su kenan, matsar da cursor ko arrow pointer daga wani wuri zuwa wani wuri a cikin kwamfuta. Sannan akwai caps lock. There is a caps lock. It is used to change the alphabets from small letters to capital letters or from capital letters to small letters. Shi caps lock ana amfani da shi ne wurin canza haruffa da ke cikin kwamfutan daga manyan baƙi su koma ƙananan baƙaƙe, ko daga ƙananan baƙaƙe su koma manyan baƙaƙe. So with this, we can say these are some of the keys in a keyboard. And mun manta da wani key guda ɗaya wanda it is very important, shine space bar. Space bar shine key ɗin da ya fi kowanne girma a cikin keyboard. Shi a ƙasan keyboard yake, yana da ɗan faɗi haka da tsawo. Shi amfanin shi shine is to give a space between two alphabets or two words. Mutum in yana rubutu, amfanin shi wannan space bar din shine mutum ya bada tazara, mutum ya dan bada gap, wani dan fili tsakanin wata kalma da wata kalma. So with this, we can say these are some of the keys in a keyboard. So then the other part of the computer is the mouse. Mouse, we can say mouse can be seen as the hand of the computer. It is used to open a file or to select a folder in a computer. Mouse za mu iya cewa kusan shine kamar hannu na computer. Kamar hannu na computer, ana amfani da shi ne wurin zaben file ko buɗe folder a cikin computer. Wanda mouse ɗin nan kuma yana da keys guda uku a jikin shi. Akwai left click, akwai right click, sannan akwai scroll. Left click shine oga kwata-kwata a cikinsu, wanda da shi ake amfani wurin buɗe file ko folder a cikin kwamfuta. Wurin buɗe file ko folder a cikin kwamfuta, left click kenan, shine abin da ake matsawa a jikin mouse wanda yake ɓarayin hagu. Sannan akwai right click. Right click is used to get more options in a computer. Shi kuma right click ana amfani da shi ne a samu wasu options, wasu zaɓuɓɓuka a cikin kwamfuta. Mutum ƙila yana rubutu, yana so ya canza ma rubutun shi kala, koko yana so ya canza girman rubutun shi daga ƙila wani adadin girma zuwa wani adadin girma, ko ya rage mai girma ko ya ƙara mai girma. To mutum zai amfani da right click. In ya matsa right click, zai ba shi options na abin da yake so, in bai so ya amfani da waɗancan abubuwan da ke saman Microsoft Excel ɗin shi koko spreadsheet ɗin shi. Sannan ko mutum kila ya zo kan wani folder, yana so ya goge folder, to abin da zai amfani da shi da mouse shine in ya zo kan folder, zai danna right click. In ya danna right click, zai ba shi options na cewa refreshing computer yake so yayi, ko yana so ya goge wannan folder da yake kai ne, ko yana so ya wani abu, ko ya matsar da shi daga inda yake zuwa inda yake. Sannan ana amfani da right click a jikin mouse da wurin ɗaukan wani abu daga wani wuri zuwa wani wuri. Misali, kana so za ka playing video, to video nan kuma akwai kila automatic player wanda da ka je ka yi double clicking a kan shi zai buɗe.
Kila QQ Player ne a cikin kwamfutanka da kuma wasu playoyi daban. Kila kana so ka playing video wanda baka so ka yi amfani da QQ Player. In ka je kan video din, sai ka danna right click. In ka danna right click, zai baka options. Za ka ga a ciki akwai play with. In ka je play with, kai clicking, sai ka ɗauko shi bidiyon naka, sai ka kai shi player da kake so kai playing da shi. Wannan amfanin right click kenan a cikin mouse. Sannan akwai scroll. Scroll shi kuma yana tsakiyar mouse ne. Shi wancan right click yana ɓarayin dama ne a jikin mouse, shi kuma scroll yana tsakiyar mouse ne. Amfanin shi shine ɗaga shafin da ake rubutu sama ko ƙasa. Ɗaga shafin da ake rubutu sama ko ƙasa. In mutum na rubutu ko yana karatu, ya zo ƙarken shafi, yana so ya ɗaga shafin ya nuno mai wani rubutun, sai ya amfani da scroll ya ja shi, sai ya ɗaga mai shafin ko ya dawo mai da shafin ƙasa. So with this, you can call it a day, can call it a day. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu. Abun da muka yi kure, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.